أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ها أنتم هؤلاء هاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. صدق الله العلي العظيم. آية 65 zuwa ta 68 a cikin suratul Ali Imran mai albarka ita na karanta mana, tana jona magana dangane da ayan da uslubobin da Alkur'ani mai girma yake bi wajen tattaunawa da ahlal kitabi, ma'abuta littafi, musamman masihiyai. To wannan karan zai zama ahlal kitabi ana magana da su dukkan ɓangarorin su guda biyu, daga Yahudawan zuwa Kiristocin su wanda suke da littafi saukake daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku ahlal kitabin ji Alqur'ani, don me kuke jayayya kan Ibrahim da abin da aka saukar, da abin da aka saukar a alhali kai ba a saukar da Linjila da Taura da Linjila ba sai bayansa? Shin ba ku da hankali ne? Ga ku waɗannan kuna jayayya kan abin da kuke da ilimi a kai da masaniya a kai, don me kuke da jayayya kan abin da ba ku da masaniya a kai? Allah ya shi ya sani, ku ba ku da masaniya. Ibrahim bai kasance ba Yahude ba, bai kasance ba Nasare ba, ya kasance musulmi wanda ya karkata daga duk wata batacciyar hanya ya bi hanya mai kakkiya, bai kasance cikin mushrikai ba. Lalle wanda ya fi cancantar Ibrahima shi ne waɗanda suka bi shi, wannan annabi din, tare da waɗanda suka yi imani. Allah waliyin waɗanda suka yi imani, Allah shine majibincin muminai. Wannan shine tarjamar wayannan ayoyi guda uku daga 65 kamar yadda nace zuwa 68. Dangane da sababin nuzul nasu, ya zo a cikin ruwayoyi masu albarka cewa malaman Yahudawa da Nasara da Kiristocin Najran sun zo wurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, suka dinga ja da shi dangane da Annabi Ibrahim, suna jayayya da shi. Yahudawa suka ce ya kasance ba Yahudi ne Ibrahim, Kiristoci suka ce ya kasance ba Nasare ne. Hakanan dukka kowa ke da'awar Ibrahim zuwa ga ƙungiyarsa don ya zama yana da galaba da alfahari akan abokin hamayyarsa, saboda Annabi Ibrahim annabi ne babba wurin dukkan annaba, wurin dukkan addinai din da sauran mazhabobi, duk suna girmama Annabi Ibrahim salamullahi alaihi. Da aka sai wannan aya, wayannan ayoyi masu albarka sai suka sauka suna magana dangane da wannan iddi'a'o'i suna ahlul kitabi ya kuma abuta littafi. Wato kenan akwai raddi akan maza'im na Yahudawa, abin da Yahudawa suke da'awa da abin da Kiristoci suke da'awa. Aya tana cewa inna jadlakum bi sha'ani Ibrahim nabi, lallai wannan jidali da kuke dangane da Annabi Ibrahim, annabi mujahidi fi sabilillah, tafarkin Allah, jadal amiq, akwai kuma ce jadal aqim, wato wani jidali ne wanda ba da asasi, wanda ba da tushe, ba da asali, ba da lafiya. Lima tuhajjuna fi Ibrahim, wannan jidalin naku da kuke jayayya da kuke bai da asasi. Saboda mene? Saboda shi Annabi Ibrahim ya kasance ne kafin Musa ne, kafin Annabi Musa kuma kafin Annabi Isa da shekaru ma masu yawa. A hali a Taura da Linjila ba su sauka ba sai bayan shi da shekaru masu yawa kenan. Hukunce kuma biya a Taura da Linjila. Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di, ba saukar da Taura da Linjila ba sai bayan Annabi Ibrahim. A yaqilu an yadina nabiyyun sabiqin bi dinillahi, zai yi annabin da ya gabata ya ba addinin kuma da ya zo daga bayansa, bayan ya mutu da shekaru da yawa. Afala ta aqilu, ba ku da hankali, in ji Alqur'ani.
Ha antum haula'i, ga ku waɗannan kuna yin jayayya kan abin da kuke da masaniya akai tare da mugaladarsa. Akwai rudani ma kuna shiga, amma akalla kuna da wata 'yar masaniya akai. Dan me kuke jayayya kan abin da ba ku da ilimi akai? A nan Alqur'ani yana tir da su ne, yana ce musu innakum qad bahastum fi ma yata'allaq bi dinikum, kun yi bincike kan abin da ya shafi addinin ku, allazi ta'rifunahu, wanda kun san wani abu dangane da shi, wa shahadtum kaifa annakum hatta fi bahth ma ta'rifunahu, kun ko gani ma kun shaida kan abin da ma kuke da masaniya akai, qad waqa'tum fi akhta'in kaseer, akan abin da ma kuke da masaniya akai da addinin ku kun yi kurakurai da yawa. Haka ne. Wa kam ba'udtum an al-haqiqa, to nawa kuka nisanta da gaskiya a nan? Ilimin ku a filwaqi ya kasance ma jahilci ne murakkabi. Jahilci murakkabi shine mutum ya jahilci abu kuma ya jahilci ya jahilce shi. Amma lokacin da mutum ya jahilci abu ya san yana da jahilci, shi wannan jahilci ne basidi wanda ya hawa daga jahilci da ya tare da ilimi a gefen. Ban sani ba, na san ban sani ba, don ake na akwai masani a gefen. Amma idan ban sani ba kuma ban san ban sani ba, jahilci ne. Akwai jahilcin mawdu'i, akwai jahilcin jahilcin. Shi yasa kiran shi murakkab, murakkab min jahalai, daga jahilci guda biyu. To ku kuna da jahilci ba murakkabi ne. Abubuwa da yawa za ka ga mutane da yawa sun shiga cikin jahal murakkab ba tare da sun lura ba. Su sun ɗauka suna da masani. To sai da aka fitar muku da ma kurakuranku akan ainihin abin da ma wanda yake na addinin ku. Fa kaifa turiduna an tujadilu fi amrin la ilma lakum fihi, ko kuma la ilma lakum bih? Ya kuke son ku jayayya kan lamarin da ba ku da ilimi akai? Summa tad'una ma la yattafiqu ma'a ayyi tarihin, sannan kuna da'awar abin da bai da ittifaki da kowane tarihi. Wani abu gudun ban dariya yau nake jin shi a tafsiri, wani na tafsiri a gidan rediyo yana nakaltowa wai dangane da yi wa Allah jiha, wai duk magabata sun wa Allah jiha. Na ce masha Allah, duk magabata sun wa Allah jiha. Saboda haka wato sun ce na sama, babu wani magabaci. Alhali ga hadisan Ahlul Bait, ga hadisan Imam Ali, ga zantuttuka da yawa a cikin sahabban manzon Allah ba su yi ma Allah jiha da cewa ba yawa a ganin Allah. Ga hadisin Ummul Mu'minin Aisha dangane da la tudrikul absar huwa yudrikul absar, dangane da wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. To suna cewa za a ga Allah ne. Ummul Mu'minin Aisha tana kora ganin Allah ne, tana kafa hujja da la tudrikul absar huwa yudrikul absar. Saboda haka wancan nazar din yana da bambanci da wannan, ba na basar, ba basar ba ne, ba gani ne da ba ne. Wai duk magabata ba a yi abin nan ba, wai zancen korewa Allah jiha bai bayyana ba sai yaushe? Sai lokacin da falsafa ta shigo da mandiki na Aristo. To Aristo shekara 300 kafin Annabi Isa kai shi, shekara 300 kafin Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam aka yi shi. To mantikin Aristo ba a ɗauki mantikin Aristo don yana mantikin Aristo don Aristo ba, an ɗauki mantikin Aristo saboda mantikin Qur'ani ya dace da mantikin Aristo, ya kai shi kenan. Dan me ba ɗauki na Plato? Malamin Aristo ne. Dan me ba ɗauki na wannan ba, na Socrates? Sun girme shi. Amma Aristo me yasa aka ɗauki mantikin sa lokacin Abbas ya aka tarjama shi, Hunain bin Ishaq shi ya tarjama shi. Ba dan babu mandiki ba, ai mandiki ana halittar mutum da shi already. Afala ta'qilun, afala yatadabbarun. Dole tadabbur da ta'aqqul shine ma'anar mandiki. Mandiki zai zo baka ka'idoji ne, kamar nahawu ne kace ai daga baya ka sa nahawu. Dan mutum baya magana da ko dan ba magana da inganci da a ana taimaka ma wanda a harshen Larabci ba harshen ba ne. Da shi kuma mandiki yana taimakawa ne ba da ka'idojin ilimi sahihi, ka'idojin tunani sahihin tunani ba. Kuma Qur'ani ya gina mutanensa akan hanyar tunani, duk da ba a yi masa suna hanyar tunanin ba. Sai ga ya dace da abubuwan Aristo da yawa, kuma ba dukkan abun Aristo aka ɗauka ba. Ala kulli hal, ba kan aqidar Aristo aka gina kore ma Allah subhanahu wataala jiha ba, a'a, daga Alqur'ani da hadisan manzon Allah aka gina kore ma Allah subhanahu wataala jiha. Kuma musulman Ash'irawa sun tafi akan korewa Allah jiha da yawa, da yawa sun tafi akan korewa Allah jiha da makani, laysa lahu zamanun wala makanun. Qurtubi mun karanta a Qurtubi, a cikin Qurtubi an kore ma Allah, da littattafan kasa ma an kore ma Allah subhanahu wataala da kuma dai wani mutum ya bayyana. Wannan shine inkarin tarihi dungun da In kuka fahimci abin ku fahimci abin ku. Kun ga Allah na sama, kun ce Allah na sama, ku je Allah na sama ku. Allah da kuka imani da shi yana sama, wanda sauran musulmi suka imani da shi ba sama yake ba, ya rikan makani. Saboda duk ranar da kace mishi, Imamu Ali yana cewa a duk wanda ya masa makani, ya masa guri, ya taƙaice shi Allah subhanahu wataala. Ka taƙaice Allah kenan. Sau kuma a sama yanzu fa kai magana malam, ana ɗaukan hotunan sama, babu abin da babu a sama. Da zaran kai mishi makani ka mai da shi jiki, da zaran ka mai da shi jiki ya gama, ka zama mujassabi, ka ki ko ka so, ba sai ka ga maka kai mujassabi ba ne. A'a, aqidar ka ce take mai da kai haka. Saboda haka nan tattaunawa ce mai yawa da gaske. Akwai waɗanda suke ganin a kwakwalwansu bai kai su yi wannan nazarin ba, su yi wannan tunanin ba, amma dai wai a ce a tarihi ɗungun magabata, wannan ba daidai ba, kuskure. A cikin magabata akwai waɗanda suke ganin Allah subhanahu wataala bai da muhalli, ba su fahimci haka nan ba. Saboda sannan kuma ra'ayin magabata ba shi ne zai zama daidai dan magabata sun tafi akai ba. Abinda Alqur'ani da sunna suka tafi akai shine zai zama daidai. Wurin fassarar Qur'ani da sunna ne magabata suka saba. Saboda haka magabata na da, wanda za su zo daga baya sa iya saba mafahimtar su, su fi su zurfin fahimta, la iskala fi, musamman idan Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa hanyoyin ilimi da yawa. Saboda haka na kuskure ne wannan. La kulli hal, ba bai na kausan ne. Alqur'ani yana ce mutanen Annabi Ibrahim shi yan wannan, kuna magana, kuna da'awar abin da baya dacewa da kowane tarihi. A ƙarshe Allah yana cewa Allahu ya alamu wa antum la ta'lamun. Allah ne ya sani ko ba ku sani ba. Wannan taukidi ne akan mawdu'in da ya gabata, kuma tamhidi ne da share fage kan ba sun da zai zo, ayat da za ta zo. Ko Allah subhanahu wataala ya san yaushe ya aiko da Annabi Ibrahim da sako, ba ku ne kuka san, ku da kuka zo daga bayan wannan da lokaci mai tsawo kuke yin hukunci ba tare da dalili ba, ku ne kuke da masaniya kai ba. Allah subhanahu wataala shi ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba, kuma bai kasance ba Nasare ba. Da'awar ku kuna ƙoƙarin da'awar kabilanci ne, musamman Yahudawa, da'awar kabilanci kuke sanye. A'a, saboda haka biyayya ta hakika tana ta'allake ne da bin irin abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, kuma ba ku ne kuke bin abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi ba. Wannan raddi ne ƙarara, in ji Sheikh Makarim, akan irin wa'annan da'awoyi na cewa Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba, kuma bai kasance Kirista ba, ya kasance mai kadaita Allah, mai tsarkin zuciya, mukhlisi, wanda ya miƙa lamarinsa ga Allah, bai haɗa shi da kowa da komai ba har abada, bai taɓa yi ba Annabi Ibrahim ala nabina wa alihi wa alayhi salam. Shine ma'anan hanif, alhanif, ana alhanafiya din ma'ana kana hanifan musliman. Wannan hanifan ɗin nan daga alhanafu, shine karkata daga wani abu zuwa wani abu a cikin luga. Amma a lugan Alqur'ani kullum aka ce hanifan, ana nufin karkacewa daga bata da bin istiqama. Istilahin Qur'ani khassatan kenan. Kenan Alqur'ani yana siffanta Annabi Ibrahim ya kasance hanifan, wanda ya karkace daga duk wata hanya ta bata, saboda ya keta dukkan hijabobi, ya keta hijabun ta'assubanci, ya kauce ma ta'assubanci, ya keta hijabun taqlidul a'ma, baya taqlidul a'ma, biyayya na ido rufe. A wannan lokacin wanda aka nutse cikin bautan gumaka, wanda bautan gumaka ya zama yayi, Imam Annabi Ibrahim ala nabina wa alihi wa alihi salam bai taba kaskantar da kansa ga bautan gunki ba. Saboda haka ya keta dukkan hijabobi ya wuce. Saboda haka nan Larabawa waɗanda suka zo daga baya sun kasance suna bautan gumaka a lokacin jahiliya, sananne ne ko? To sun kasance suna ɗaukan kansu hunafa, har ma kalma ɗin ta koma zuwa gare su, hunafa. Sun ɗauka addinin su addinin Annabi Ibrahim ne. Ta yadda wannan ya yaɗu yaɗuwa mai yawa tsakanin ahalul kitabi, suna kiran su da hunafa. Don haka nan lafazin hanif, alhanifu, ya zamanto yana da ma'ana na akasi yanzu. Haka ne tamaman daga ma'anarsa na asali, karkacewa daga wani abu zuwa wani abu. Ta yadda sai zamanto hanafiya ya zamanto ya yi daidai da bautan gumaka a wannan lokacin, saboda yaduwan bautan gumaka. Da haka da Qur'ani ya zo sai siffanta Annabi Ibrahim, lokacin da Alqur'ani ya siffanta Annabi Ibrahim hanifa, sai jona da musliman, saboda waccan kalmar ta hanifan ka ɗauka mai bautan gumaka ne. Sai Alqur'ani ya kore masa kasancewan yana bautan gumaka, kasancewan yana shirka, ya ce hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin, bai kasance cikin mushrikai ba. Kun ji dalilin da yasa Waɗannan sifofin suka biyo bayan hanifa, suka biyo bayan sifar hanifa musliman, saboda a goge waccan kalmar da take kwakwalwar mutane wanda ta canza ma'anar hanafiya. Hanafiya ya zama bautan gumaka a kwakwalwar balaraban jahiliya. Saboda sai Qur'ani ya ce a hanifan musulman, shi yayi amfani ne da lafazin a asalin ma'anarsa na lugha, asalin ma'anarsa na hakika, karkacewa daga wani abu zuwa wani abu. Saboda haka Qur'ani ya kirkirar makansa ma'ana daga hanifan shine ma'ana karkacewa daga duk wata hanya da ba daidai ba da bin hanya dotsar miƙaƙƙiya, hanya mustaqimiya. Amma Allah ya ƙara da musliman, musulmi, wa makana minal mushrikin, saboda ya kore duk wani ihtimali a ɗauka cewa hanafiya din na bautan gumaka ne. Shi yasa Allah ya siffanta musliman wa ma kana minal mushrikin. Anan mai iskali zai iskali ce, ah, to an ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya, sai ka zo ka ce kana hanifan. Can Alqur'ani yana cewa afala ta'qilun, ba saukar da Taura ba sai Linjila bayan su. To Alqur'ani ma ya fi zama babul aula ya zama shi daga baya, tunda shi bayan ma Taura da Linjila ga. To shi yaya kuma Annabi Ibrahim zai zama musulmi bayan an kora kasancewar shi ba Yahude, an kora kasancewar shi Kirista, amma siffanta waɗanda suke siffanta shi da wannan ba masu hankali ba argument din su? Amma kuma Qur'ani ya zo ya tabbatar da cewa kuma shi musulmi ne. Aha, to kenan babu tufka da warwara a ciki. Shine ya ce babu. Yace mai tambaya na iya tambaya, idza lam nakun na'tabiru Ibrahim min atba'i Musa, idan ya zamanto ba ma ɗaukan Ibrahim yana daga mabiya Annabi Musa, wala min atba'i Isa, ba daga mabiya Isa, fa nahnu bi tariqil aula, zai bake da mala babul aula Allah nastadi la nastadi an na'tabiruhu musliman, ba za mu ɗauka shi musulmi ba girma, لأنه كان قبل كل هذه الأديان. Saboda Annabi Ibrahim ya kasance kafin duk waɗannan addinan. Fa kaifa yasifu alquran bi annahu kana musliman? Ya Qur'ani zai zo kuma yana siffanta shi da cewa shi musulmi ne? Jawabu hadha su'al, to ga amsar wannan tambaya, huwa shine cewa annal islam fil Qur'an, musulunci a cikin Alqur'ani, la ya'ni ittiba'a rasulil islam faqat, baya nufin bin addinin musulunci, annabin musulunci kadai, la. A cikin Qur'ani akwai istilahohi na Alqur'ani sun fita daga istilahohin da ka san su. Al'ama wal basir, haka ne? Aha, makaho da mai gani. Man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati fi hadhihi dunya. Akwai duniya ko fassara? Akwai duniya ciki ko babu? Man kana fi hadhihi a'ma fi hadhihi ko fi hadhihi dunya a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adalla sabila. Wanda ya zama wannan duniyar makaho ne, a lahira ma makaho ne. Wanda ya zama baya gani a wannan duniyar makahon zahiri ne? Aha, saboda haka ba makahon zahiri yake da, yani ya makance daga ganin gaskiya, lahira zai makance daga ganin ni'imar Allah, zai zama makaho daga ganin mene? Ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka makanta da mutuwa da rayuwa da irin wayannan istilahohin Alqur'ani yana da ma'anar sa khassa. To haka musulunci ba kawai bin annabin musulunci shi kadai ne musulunci ba, a'a. Shine malam yake gaya mana a nan wurin, yake cewa ba bin annabin musulunci ne kadai ba, a'a, bal alkalimatu bil ma'ana al-awsa, kalmar musulunci da ma'ananta mai faɗi, ta arif taslimul mutlaq li amrillah, yana nufin miƙa wuya gaba ɗaya ga dukkan umarnin Allah subhanahu wataala, litauhidil kamil al-khalis, da tauhidi kamili cikakke wanda ya tsarkaka min kulli shirkin wa sanawiyya wa wasaniya, wanda ya tsarkaka daga dukkan shirka da wasaniya kuma. Haka ne. Wa kana Ibrahim hamilul wa zalika al-islam. To Annabi Ibrahim shi ya kasance yana riƙe tutar irin wannan nau'in na musulunci. Ba ana nufin ya kasance mabiyin Annabi Muhammadu ba, a'a, ba da wannan ma'anan ba. Wa mimma taqaddama yattadihu anna Ibrahim lam yakun tabi'an li hadhihi al-adyan. Kenan ashe za ta bayyana cewa Annabi Ibrahim bai kasance mai bin waɗannan addinai ba. Walakin yabqa shay'un wahidun, sai dai akwai wani abu guda ɗaya da zai saura, wa huwa man hum, shine su wane ne allazina yahaqqu lahum idda ayal alaqatu wal irtibat bid din al ibrahimi, su wane ne yafi cancantan su yi da'awar alaka mai kyau da irtibadi da addinin Annabi Ibrahim? Wa bi ibaratin ukhra, da wani zancen, kaifa yumkinuna ittiba hadha an-nabi al-azim, ta ya za mu bi wannan annabi mai girma, allazi yaftakhiru bi ittiba'ihi jami'u yaftakhiru Bi ittiba'ihi jami'u atba'il adyan as-samawiyya, wanda dukkan mabiya addinin sama suke da'awar, suke alfahari da cewa suna bin shi. To ta yaya bin shi na gaskiya zai tabbata? To a ayar ƙarshe ta cikin wannan surar da muke bincike a kai tana bayyana wannan matsalabi din ne, tana cewa inna aulan nas bi Ibrahim lallazi taba'u, wanda ya fi cancantar da awon Ibrahim shine wanda ya bi shi. Yani lawza haddil lijadal ahli alkitab, dan a sanya haddi na ƙarshe ga jidalin ma'abuta littafi haula Ibrahim, dangane da Ibrahim, a dakatar da wannan annabiyullahi alazim, annabin Allah mai girma, allazi kanat kullu jihatin tadai annahu minha, wanda kowace jiha take da cewa nata ne. To wa kanu yastaniduna galiban ila qarabatihim minhu, galibi menene suke dogara da shi? Musulunci ya san wannan, suna dogara ne zuwa ga sun jingine shi, ma'ana kusancin su da shi, aw ishtirakuhum ma'ahu fil unsur, ko kuma a cikin unsurun su unsuri ne. Shi yasa Yahuda suke cewa nasu ne. To shine Alqur'ani ya dawo ya biyo da mabda'i na asasi zuwa ga kwakwale, ya dawo da wannan cewa ga ma'aunin da shine ma'aunin irtibadi da annabawan Allah, ba ma'aunin su kabilan mu ba ne, ba ma'aunin su suna da kusanci da mu ba. A'a, akwai mabda'i, shine mabda'in wala'a gare su. Haka ne, yana kasancewa ne ta hanyar imani da bin su kawai. Haka ne, ƙari akan haka nan, bina'in akan haka nan kenan mafi kusa da Ibrahim alayhi salam su ne waɗanda suka bi makarantarsa, suka yi iltizami da manufofinsa. Wannan dangane da waɗanda suka yi zamani da shi, haka ne, wanda suka bi shi, ba wanda ba su bi shi ba. Shine Qur'ani yake cewa lallazina taba'u, daga wanda suka yi zamani da shi, wanda suka bi shi. Haka ne, ko wanda suka saura a bayansa amma suna masu cika alƙawari ma makarantarsa da manufofinsa, shine annabin musulunci sallallahu alaihi wasallam da mabiyansa. Wa hadha annabi wallazina amanu, da wannan annabin da suka yi imani, mabiyansa a zamaninsa, wannan annabin a zamanin da ya bai da wanda suka yi imani da shi. Saboda haka duk wanda suka yi imani da Annabi Muhammad, shi Annabi Muhammad akan tafarkin Annabi Ibrahim yake. Sababin haka bayyananne ne, wazihi ne, kamar yadda shakka ke ba da. Fa ihtiramul anbiya, girmama annabawan Allah, innama huwa li madrasatihim, dan makarantar su ne, abin da suka kirkira na tunani, la li unsurihim, ba dan unsurin kabilancin su ba ko unsurin wani sanadari na kusanci da su ba, kabilatin wa nusurihim, ko kabilar su ko kusancin su. A'a, wa alayhi akan wannan, idza kana ahlul kitab bi aqaidihim mushrika, idan ahlul kitab da irin aqidin su wanda in za a auna a tace su za a ga burbushin suka a ciki, kadin harafu an ahammi mabda'in, in ya zamanto sun karkace daga mafi mahimmancin mabda'in da'awan Annabi Ibrahim, to ai manzon musulunci da musulmai bisa dogaro da wannan mabda'i shi kanshi wanda Annabi Ibrahim ya gina a kansa, wanda kuma dukkan annabawa suka gina a kansa, wanda kuma dukkan tushen musulunci da dukkan rassan musulunci suka tabbatar da shi a kai, to su kuma su ne mafiya wayanda suka fi cika alkawarin zama tare da shi. Fala budda an na'tarifa bi anna haula'i, dole mu yi itirafi mai yadda da cewa waɗannan humul aqrabuna ila Ibrahim, sun fi kusa da Annabi Ibrahim, la ulaika, ba waɗancan ba. Haka ne, a ƙarshe aya tana yin albishir, Allah subhanahu wataala yana yin albishir ga waɗanda suka bi saƙon Annabi Ibrahim hakikatan, suna cewa Allahu waliyyul mu'minin, Allah shine majibincin mu'minai. Idan mu'minai suka yi imani a ka'ida ta imani, suka bi Allah yanda ya kamata su bi Allah, Allah zai jibince su. Wannan ka'ida ce ga mammiya a kowane zamani, a zamanin Ibrahim ne, a wajen zamanin Ibrahim ne, duk wanda ya riko da Allah subhanahu wataala riko na gaskiya, Allah zai jibince shi. Kar ka ji tsoron komai, kyala duniya ta yi abin da za ta yi a lokacin da ka riƙe Allah, riƙe Allah ta'ala, Allah kada ya shiga. In ka riƙe Allah subhanahu wataala, ka bi Allah, ka kyautata alaka ka da Allah, ka kyala mutanen duniya. Kamar yadda Imam Hussein yake cewa na bar dukkan duniya da mutanen ta, na tafi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Tafi zuwa ga Allah, ƙyale mutanen duniya. Za ka samu ƴan tsiraru ne suka tafi wurin Allah, ƙyale Allah subhanahu wataala yana tare da kai. Allah Ubangiji zai kasance majibincinka akan duk wuyan lamari. Wani al'amari ne gagara Allah? Babu shi. Da haka nan muna da mulahaza guda ɗaya, shine irtibadi a wannan aya. Darasi guda ɗaya muhimmi da za mu ɗauka shine mafi ƙarfin igiyar alaƙa ita ce alaƙa ta addini, ba alaƙa ta jini ba. Alaƙa ta addini ta kowanne ƙarfi.
Igiyar ta fi kowanne nagarta a wurin Allah ta'ala. Da haka wannan aya tana ganin rabida ta tauhidi, alaka ta tauhidi wadda take kulla mutane da annabawan Allah shine bin makarantarsu, bin manufofinsu, ba wani abu ba. Haka ne? Da haka za mu ji nassosin da aka ruwaito daga imaman musulunci salamullahi alaihim suna tabbatar da wannan nau'i na da wannan mawdu'i sirahatan da cikakken fuska, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Majma'ul Bayan da Nurus Saqalai. An ciro daga Imamu, sun ciro daga Imamu Ali alayhi salam, shi kuma mai tafsirin mu yana cirowa daga gare su. Imamu Ali yana cewa inna aulan nasi bil anbiya'i, wanda suka fi kowa cancantar annabawa su ne amalahum bima ja'u bi, waɗanda suka fi aiki da abin da annabawa suka zo da shi. Sai karanta wannan aya, kuma tala hadhihi al-ayat mazkura. Sai karanta wannan aya, inna awlan nasu bi Ibrahim lallazina tabau. Haka ne? Sai ce inna waliya Muhammadin man ada'u, majibincin Annabi Muhammadu shine wanda ya bi Allah. Wa in ba'udat luhumatuhu, ko da karabarsa da kusancin shi da alaƙar shi ta jini ya nesa. Wa inna aduwwa Muhammadin, makin Annabi Muhammadu, man asalla, wanda ya saba wa Allah. Wa in qarabat qarabatu, ko da kusancin shi ya kusa sosai, ko mai kusanci mutum, Abu Lahab yana kusa da Annabi, amma Qur'ani ce tabbata da abi dan uwan mahaifin Annabi, tabbata da Abi Lahab. Saboda haka nan alaka na jini, alaka na wane ne, don ba su da ma'ana matuƙar ba a samu alaka ta imani ba. Alaka ta imani sai ta zo ta sa manzon Allah ya ce Salmanu minna ahlul bait. Salmanu ba kawai balarabe ba ne, ba Farisi, wanda al'adar wannan al'umma din suna ganin Farisawa a matsayin mawali ne. Amma sai ga manzo Allah ya ce Salmanu minna ahlul bait. Ka duba rabida ta imani, rabida ta biyayya, rabida ta wulaya, ka duba yadda take. Saboda haka nan wannan wulaya din ita ne ta ɗauko mu ta zuba mu a tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ta hada mu da duk wani mumini, balarabe ne ko ba balarabe ba. Yake ce Imamu Zainal Abidin yake ce babu wata falala ga ba ajami akan balarabe, a balarabe akan ba ajami, ko bakan fata akan farar fata, ko farar fata akan bakan fata, sai da tsoron Allah. Khalaqa Allahu aljanna liman ata'ahu walau kana abdan habashiyya, wa khalaqa an-nara liman asahu walau kana sayyidan qurashiyya. Allah ya cuta ne aljanna ne dan wanda ya masa biyayya, ko da ba habashan bawa ne wanda shi aka fi kaskantawa a al'ummar Larabawa. Kuma ya halarci aljanna wuta ne ga wanda ya saba masa, ko da ba ƙuraishe ne shugaba wanda suka fi ganin darajar. Haka musulunci ya zo ya kau da duk wa'annan fawasil din. Ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku duk tsoro, wanda duk ya fi ku ɗaukaka, ya fi ku daraja wurin Allah, shi ne da fi jin tsoro. Mu Ahlul Bait haka suka koya mana tashayyu, yan mu irin wannan ya koya mana, shi ma bai bambanta mu da sauran musulmi ba. Saboda haka nan haka shi ma ya koya mana. Irtibadin mu da imamai salamullahi alaihim irtibadi ne saboda Allah. Allah subhanahu wataala ya zaɓe su, ya ba su wannan mukamin. Haka ne, ya wajihan inda Allah, ishfa lana inda Allah, wajihan inda Allah, ishfa lana inda Allah. Haka da muke zance a cikin dawa ta wasu ranar Talata, duk da dare ranar Laraba, ya wajihan inda Allah, ishfa lana inda Allah. Haka ne, imaman nan alaihi musallam, manzan Allah shi yayi wasici da su ce ni tarikum fikum saqalai kitaballahi wa itrati ahlul bait. To wani ya fahimci wannan a falala, mu kuma mun fahimci wannan a mene? A wajabcin biyayya. Saboda haka muna gabatar da su tare da Alqur'ani, tunda manzon Allah ya hada su tare da Alqur'ani, ba ma raba. Yanda muke ɗaukar Alqur'ani na gaba da kowane irin karantarwa, to su suka fahimci Alqur'ani fiye da kowa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan suka tafi akan ra'ayi da kan fahimtar Alqur'ani, duk duniyar nan da za ta kauce ta tafi wani gurin, to mu kuma za mu tafi da suka tafi. Ba dan suna jinin manzon Allah sallallahu, akwai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da yawa da ba mu bi su ba. Saboda haka waɗannan zababbun Allah subhanahu wataala ya zaɓe su, kuma da sunayen su manzon Allah ya faɗe su, kamar yadda Abu Nu'aym ya kawo a cikin Hilyatul Awliya da sauran littattafai. Hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari wanda manzon Allah ya gaya masa sunayen su ɗaya bayan ɗaya, Har ya ce zai yi tsawon rai ya haɗu da Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ka isar da gaisuwa, ya haɗu da Muhammad al-Baqir, ya ce ka isar da gaisuwa na zuwa gare shi. Ya ce za ka yi tsawon rai ya Jabir, kuma Jabir ya yi tsawon rai. Wannan tattakin da ake zuwa makabartan Imam Hussein ana kuka da sauran, Jabir bin Abdullahi al-Ansari shi ya fara shi. Shi ya fara shi. Kuma ba ya fara shi da ka ba ne, lokacin akwai imami yana kallon sa, bai hane shi ba. Jabir bin Abdullah al-Ansari aikin shi kare baya wadatarwa mu ɗauka, ba dan imami yana nan kuma ya gan shi bai kuma hana shi ba. Salamullahi alaihi. Saboda haka nasi. To wayannan imaman suka ce irtibat din mu da su bin Allah ta'ala. In muka saba ma Allah, duk yanda muka riƙe su ba zai amfani ba. Su za su taimaka mana ne auren alaka da Allah subhanahu wataala. Shi'atuna man ata Allah. Yi su shi'ar mu wanda ya bi Allah, wa aduwwuna man asa Allah. Makiyin mu wanda ya saba Allah. Kaga duk line ɗaya. Saboda haka nan tashayyu'i hanya ce ta zuwa ga Allah subhanahu wataala, wanda muka fahimce ta cewa za ta kai mu zuwa ga addinin manzon Allah, ta kai mu zuwa ga Allah subhanahu wataala ta hanya mafi aminci. Shine tashayyu. Waddat ta'ifatun min ahli alkitabi law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Aya ta 69 cikin sura Ali Imran. Ita ma tana sababin nuzul. Wani ɓangare na Ahlul kitabi, wata ɗa'ifa ta mutane na Ahlul kitabi, sun so su batar da ku, amma ba za su iya batar da kowa ba sai kawo kansu, da irin yadda suke shi'uri, abin da suke shi'uri akai kansu kawai suke wa. Wasu masu tafsiri sun ce wani janibi na Yahudawa suka yi sa'ayi, suka yi ƙoƙari su jawo hankalin wasu shakhsiyat na addinin musulunci, masu jihadi a addinin musulunci, irin su Mu'azu, irin su Ammar da wasu waɗannan, wai su jawo su zuwa ga addinin Yahudanci ta hanyar shigar da wasu wasu cikin kwakwalansu da wani wannan. Sai wannan aya ta sauka tana tsawatar da musulmi daga irin abin da Yahuda suke kullewa a cikin zukatansu da irin abin da suke nufi. Shine Allah ya ce wadda da'ifatun. Menene ma'an da'ifatun a nan? Daga madda na tawaf aka ɗauko da'ifa, daga madda na at-tawafu, ma'anansa motsi, kaiwa da komowa da motsawa, ana kewaye wani abu. Da haka muke kiran dawafi a ɗakin Ka'aba da dawafi. Haka ne? To kasancewar mutane a da an ce idan za su yi tafiya suna haɗa ƙungiya ne da jama'a don su tabbatar da amanansu da amanan rayukansu da amanan dukiyoyinsu. To sai wannan kalma ɗin ana amfani da ita a kansu, akan duk wata ɗa'ifa ta jama'a sai a ce ɗa'ifatu, duk wani majmu'a, duk wani gamayya, duk wani dandazo na mutane sai a kira shi da ɗa'ifa. To kaga shi yasa yanzu wannan ayar ma sai ta zama da ɗa'ifatun, wasu mutane, wasu jama'a daga min ahlil kitabi, daga ahlil kitabi sun so law yudullukum, waddu law yudullukum. Ma'anan law a nan wurin, ma'ana a cikin jimla din law yudullunakum, ma'anansa an na masdari ne, ma'ana an law. To kenan wannan law din yana ba da ma'anan tamanni ne. Law yudullukum, tamanni shine fatan abin da ba zai yi ba. Duk da wani lokaci muna amfani da kalmar tamanni akan abin da muke fatan, kan abin da yake iya yiwa kasan kansa. To amma asalin wancan taraji ne. Tamanni shine fatan abin da ghairu mumkin. Kaman ka so yanzu, yanzu ba muna dare ba, to ka so yanzu ya zama rana ne, ka ghairu mumkin. Haka ne, abin da ba zai yi ba a so shi. Ko ka mutum ya so ya ce da ma dai ba zan mutu ba dungo, kaga ba zai yi ba. Amma idan ya ce da ma dai in yi tsawon rai in kai shekara 500, to ba wannan zai iya yiwa. Don haka wannan na babin taraji, duk abin da ke cikin babin mumkini ba mustahili ba ne a kashin kanshi, to shi ana kiran shi da taraji. Kan wannan abu ana kiran shi taraji. Amma idan abu ya zamanto ya ta'allaku da gairu mumkin, da mustahili, muhali, wani abu da ba zai yiwu ba, to shi ya kiran tamanni. To kowanne yana da nashi, la'alla kalmar taraji ne, adat ne taraji, law adat ne na mene? Na tamanni. Shi yasa Alqur'ani, saboda dukka Alqur'ani yayi amfani da wannan law din da ma'anan tamanni Ya zo a cikin wannan jimla din maimakon an, dan wannan ya zamanto ta'abiri ne ablaga, ablagu ta'abir. Haka ne, wato ba za su taɓa samun abu, tamanni ne kawai, ma'ana suna yin tamannin su samu haka wanda ba zai yiwu su samu haka nan. Qur'ani ya amfani da haka dan ya nuna nisan hakan ya faru, tare da ƙashin kanshi za su iya samun wasu su zama Yahudawa, amma nan Qur'ani ya yi amfani da wannan lafazin dan ya nuna nisan hakan ba zai yiwu ba. An gane? To shine yake cewa makiya musulunci suna sa'i, musamman Yahudawa, kamar yadda ya zo a cikin sababin nuzul na wannan aya din, dan su nesanta musulmi daga musulunci. A yau abin da muke shaidawa ke, duk ƙoƙarin da ake kirkirin gidan talabijin mai kaza da harshen mu, gidan rediyo kaza da harshen mu, shekaran gidan rediyo 50 kaza, kai kana tsammanin gidan rediyo ko wani gidan talabijin da tura za su biya kuɗi haka kawai suna son harshen ka na Hausa ne suna wani su maka abinka da Hausa? A'a, suna son su yi maka farfaganda na su tunanin su sa ƙwaƙwalwa. Haka kawai za su baka BBC kyauta, ko su baka Voice of America kyauta, ko su baka muryar Jamus kyauta, China ma suka kutso kai su ma kyauta. Kana tsammanin wai dan san ka ne suna son harshen Hausa shi yasa suke? A'a, ba sa son harshen Hausa da wannan san maulana. Suna son su kawo tunaninsu ne cikin harshen ka directly su shiga kwakwalwanka a tashoshinsu na gidan rediyo da tashoshin da suka fara buɗe na talabijin, duk aikin su kenan. Saboda haka menene ƙoƙarin su? Kullum su nisanta ka da musulunci, su nisanta ka da tauhidi. Sun yarda da musuluncin ka ne to? Ai ba su yarda da shi ba. Saboda haka duk yadda za su, duk sa'ayin da za su su nesanta ka da addinin musulunci shine ƙoƙarin su. Wannan shine makiya musulunci suke. Ban ce wanda ba ruwan su ba, akwai wanda tsakani da Allah shi ba so yake nisan ka da musulunci ba abin da ya dame shi. Ina ta da makiya musulunci waɗanda suke assasa abubuwa irin waɗannan. To yau haka muke kallo. Wala mai tawano fi sabili zalika fi bazl kulli juhudin, ba su yi sanyi sanyi ba a wannan tafarki din wurin yada kowane irin ƙoƙari, hatta annahum tama'u fi ighra'i ashabi rasulillah, sai da suka yi fatan su rudi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam al-muqarrabina, na kusa da manzon Allah, la'allahum yastadi'una sarfahum an al-islam, ko za su iya kauda su daga musulunci. Ya fatan sahabban manzon Allah sai. Wala shakka annahum law najahu min at-ta'thir ala adadin minhum, babu shakka da za su nasara akan yin tasiri akan wani adadi na sahabban manzon Allah, aw hatta ala fardin wahidin minhum, kai koda akan mutum ɗaya ne tal, lakana zalika darbatan shadidatan ala al-islam, da wannan ya zamanto ba ƙaramin duka ba ne za a yi wa musulunci. Tumahidu tariq li tadlil al-akhirin, da wannan shi zai share fage dan a batar da wasu suma. Amma nan yayo a azila aya ta kashe khuttatul a'da, khuttatul a'da. Wannan aya tana nuna irin shirin makiya musulunci ne, wa tunzirahum bil kaffi an muhawalatihim al aqima, sannan tana tsawatar da su su daina wannan yunkurin nasu wanda bayi da sakamako, istinadan ila tarbiya allati nasha alaiha hadha al-fariq, bisa dogaro da irin tarbiyyar da wannan fariq na musulmin da suke son su karkatar da su, irin tarbiyyar da suka samu fi madrasati rasulillah, a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yasa la yumkinu an yakuna hunaka ayya ihtimalin li irtidadihim, saboda irin wayannan fuskokin da suke so su yi ridda su jawo su, to ba zai yiwu, babu wani ihtimalin ma su yi ridda. Misali Ammar ɗin nan, haka ne? A to menene manzo Allah yake faɗa dangane da Ammar? Yake cewa wallahi ma aqallatul hadara wala azallatul ma aqallatul ghabara wala aqallatul hadara, afwan, ma azallatul hadara wa ma aqallatul ghabara asdaq zi jahlin zi lahjatin min Abi Dharr al-Ghifari. Yace babu wani, wallahi kasa ba ce ma wani, ba ta ɗauki wani mutum ba, kuma sama ba ce ma wani mutum inuwa ba irin wanda ya gaskiya harshen Abu Dharr. Ko Ammar bin Yasir ne za su ja shi zuwa ga imani, ya imani ya karkace, wanda manzon Allah ya ce imani ya ratsa daga kwanyar kansa har zuwa tafin kamansa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da wannan aya ta sauka, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mun yi wannan bayani. Manzon Allah ya ce ko kusa da ake zargin ai Ammar yayi kaza, manzon Allah ya ce fa in adu fa ud, ya kaji zuciyarka lokacin da kai faɗa abin da ka faɗa? Ya ce ya Rasulullah, sun kashe babana da mahaifiyata a gaban idona, ba su ba mahaifinsa da mahaifiyar shi fursa ba, ni sai suka ce mun ai na bi Muhammadu ne saboda iyayena sun bi Muhammadu, sai suka bani fursa faɗi wata magana.
Wadda za ta nuna bara'a ta ga Muhammadu shi kenan. Na faɗi irin maganar da suke so wanda ya zamanto akwai bara'a ga Annabi Muhammadu. Kafin ya iso, wasu sahabbai suna cewa Allah sarki Ammar, shi kenan Ammar ya bata, Ammar ya kafurta. Shine manzon Allah kafin nan yake cewa a'a, Ammar bai kafurta ba. Ammar imani yayi tasiri daga kwanyar kansa har zuwa tafin kafarsa. A ƙarshe lokacin da ya zo, manzon Allah ya ce ya kaji zuciyarka lokacin da ka faɗa abin da ka faɗa? Ya ce zuciyata ba abin da ya taɓa ta ya Rasulullah. Ya ce fa in adu fa ud, in suka sake komawa suka yi irin wannan, kai ma ka irin wannan. Ma'ana taqiya, kai ma kai taqiya, za su kashe ka, za su halaka ka, ba su abin da suke so ka tsira. Musulunci yana son ganin ka, zuciya Allah subhanahu wataala yake gani. Saboda ka ba su na fatar baki ya. Alqur'ani ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai wanda aka tilasta lalin zuciya shi na cike da imani. To wannan kan amar da zoka manzon Allah kuma daga kai ce in suka kare maka irin wannan, kai ma ka kare. To irin wannan wai suna neman shi ma wai su dawo da shi ya ridda. Aka ga irin waɗannan sabon manzon Allah na kusa da ire-iren su, ba zai yiwu a ce wai an batar da su an wane ne ba. Shine Alqur'ani ya ce ba zai yiwu ba kwata-kwata, saboda irin waɗannan kade tana kul islam bi kulli wujudihim, irin waɗannan sun rungume musulunci ne dukkan samuwar su. Wa da zalika fa innahum ya'shquna hadhihi al-madrasa al-insaniyya, zaka tarar da su suna ƙaunar irin wannan makarantar ta yan adamtaka bi majami'i qulubihim, da dukkan zukatansu, wa yu'minuna biha, sun yi imani da wannan makarantar ta musulunci. Wa bina'an ala zalika, akan haka, la sabila lil a'da'i fi tadlilihim, makiya ba su da hanyar batar da su, bal annahum innama yudilluna anfusahum, ai mutanen ma su makiyan suna ma batar da kansu ne. Allah yana sa musu ɗimuwa, su ne suke shiga cikin rudani ma bilazali. Bari ku ji fuskar wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yashurun, ba sa rudar da kowa sai kansu da irin abin da suke shu'uri. Ma'ana ta yaya suke rudar da kansu? Zalika bi an li'annahum bilqa'i shubuhat hawla al-islam, wannan ko saboda su ta hanyar shigar da shubuha dangane da musulunci ala rasulil islam, da manzon musulunci, wa ittihamihima bi shatat tuham, da lankaya musu tuhumomi iri daban-daban na tuhumomi. Innama yurabbuna fi anfusihim ruha su'az zan, fa ai suna raya ruhin mummunan zato ne a cikin zukatan da irin wannan. Wa bi ibaratin awda, bari ku ji wata magana, darasi babba a cikin rayuwa. Innal ayyaba, mai yawan aibata mutane, akwai wasu mutane aka suke su kawai su aibata ne, wanda yake da irin wannan halin na aibatawa, allazi yatasayyadu alhafawat, wanda kullun yana farautan kurakurai ne. Don ko ba masumi zai iya fada kuskure, to kullun ana an tasa tarkon kuskure ne, ana neman a fada cikin wannan kuskuren, sai wannan ya zama jari, sai a hau kan wannan kuskuren ai ta yi. To irin wannan wayanda suke mai yawan aibatawa ne, kuma kullum suna jiran kurakurai ne su amfana da su, ya ma an ru'yat nuqatul quwwa, suna irin waɗannan suna makancewa daga ganin nukta ta ƙarfi. Kullum kuskuren ka ne suke gani, ba sa ganin ɓangaren ƙarfi din. Aw bi sababi ta'assubihi, ko saboda tsananin ta'assubancin su, wa inadihi, da kaucewar su zuwa ga gaskiya, yaran nuqatan mudi'a al-ijabiyya nuqatan muslima salbiyya. Wani lokaci ma suna ganin abin kirki, suna ganin abin da yake wannan abin yabo ne, abin haske ne, sai su gan shi masu mara kyau. Yanzu saboda Allah, saboda Annabi, lokacin da muka yi taro a nan wurin nan su sha ba, duk mai son Ahlul Bait salamullahi alaihi, kai duk mai son musulunci, me ya kamata yi? Muna da farin ciki ko da ba ƙaunar mu, kace kai, amma ko wannan sun yi sa'a, sun samu mashi'anci da farin jini da kwarjini, sai ya ji daɗi. Wai kuma wannan sai ya fusa ta zuciya ma, wannan sai ya fusa ta zuciya, sai kuma hankali ya tashi. To nuktan kowa ma sai kuma su zamanto suna kallon shi a matsayin nuktatul da'af, sai su gani shi negative, sai su gan shi da fuska ba mai kyau ba. Ko wanda ya riga ya zama haka, ido ya riga ya rufe kenan. Ƙarshe wa yake batarwa? A hakika kansa yake batarwa. Kun ji ma'anar batar da kai. Mutumin da ya saba da irin wannan, mutumin da wannan ya zama halinsa, baya ganin nuqtatul quwwa sai dai nuqtatul da'af. Bar ba baya ganin nuqtatul quwwa ba, a'a, na gaskiya ba, a'a, yana ma ganin menene nuqtatul quwwa din ma, yana mata ganin salbiya ne, yana mata mummunan gani ne. To shine malam a nan yake faɗin irin waɗannan, saboda ta'assubanci da inadi, suna ganin nukɗoɗi masu haske ma masu kyau, suna ganin su a matsayin nukɗoɗi ne masu duhu marasa kyau. To irin wannan, kullama zadu israran ala haza, duk lokacin da suka ci gaba da cijewa akan haka, izdada bu'udan anil haqq, to.
Kuma za su ƙara nisa ne daga gaskiya. Ƙarshe suka cuta, sun cutar da wani, suka cutar da kansu, kansu suka cuta. Wala Allah ta'bir, kila wannan ta'birin wa ma yash'urun da irin abin da suke shu'uri ishara ne zuwa ga hala nafsaniya, shu'urun fi Qur'ani yake ta cewa ba sa batar da kowa sai kansu. Haka ne, wa ma yadulluuna illa anfusahum wa ma yash'urun, ba sa batar da kowa sai kansu da irin abin da suke shu'uri. Wannan ya nuna hali na nafs da suke cikin shi da kuncin da suke ciki. Wa hiya annal insan, cewa mutum ya qa'uduna wa'ayin zai iya fadawa ba tare da wayewa minhu daga gare shi ba ta ta'asira a qawali ya. Ku saurara ku ji maganar da sosai. Mutum zai iya fadawa tasirin abin da yake magana. Mutum ya san ƙarya ne a matakin farko yake faɗa ba daidai ba ne, shi kanshi ya sani. To amma idan ya ci gaba da faɗan yau, gobe, jibi, wannan ƙaryar da yake faɗa wanda ya santa ƙarya ne, sai zuciyarsa ta fara yarda da cewa gaskiya ne. Shi ne ma shuruna. Sai da yana jin ƙarya yanzu hijabin yayi yawa, sai ƙaryan a idansa ta zama gaskiya. Ƙaryar da jiya yana kallon ta ƙarya ne, amma yawan maimaita ma kansa, yawan maimaita ma kansa, yawan maimaita ma kansa, da yawan gaya wa kansa irin wannan, sai ya convince kanshi ai gaskiya yake faɗa. Daga baya sai ya dinga ganin wannan a iya kan gaskiyarsa, shi kuma wai wannan gaskiya ne, abinda jiya yana ganin ƙarya ne. Wannan shine hala nafsiya. Mutum yana iya faɗawa ba tare da zaɓinsa ba, ba tare da abin nan ba, ƙarƙashin tasirin maganarsa shi ma. Wa fil waqti allazi yuhawilu fihi bil sufsaqa wal kadhib wal iftira, a lokacin da yake ta ƙoƙarin yin sassadiyya, abubuwa na sama sama, ƙarya, ƙage, yake ƙoƙarin ya batar da wasu da irin wannan. La yakunu huwa nafsuhu bi mana an ta'sir bi akabi, ba zai zama shi kansa yana nesa da ya tasirantu da ƙaryarsa. Abinda ya san ƙarya yake, zai iya tasirantuwa da kanshi kuma da shi. Fataru hadhihi al-ikhtilafat tu'athir bi tadrij, irin wayannan sabanoni da yake tada sai su dinga yin tasiri kaɗan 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 fi ruhihi, a cikin ruhinsa. Wa tatamakkanu fihi, sai su samu gindin zama a cikin zukatansa ba da fatara wajiza, bayan wani lokaci sai zama bisur aqidar rasika, sai mai zama aqidar tabbatacce a cikin kwakwalwarsa. Fa yusaddiquha, a ƙarshe sai gaskata abinda jiya ƙarya ne, ya san ƙarya ne, sai ya gaskata shi. Wa yadullu nafsahu biha, a ƙarshe ya batar da kansa. Wa ma yadulluuna illa anfusahum, ba sa batar da kowa sai kansu. Wa ma yash'uruna, irin abinda suke shu'uri, inji Alqur'ani. Aya ta gaba, ayoyi guda biyu na gaba, wanda kila daga su zan hakura, kila kuma zan ƙara wani abu, dan yau muna da ayoyi waɗanda ba mu da dogon sharhi a kansu. Ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Ya kuma abuta littafi, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah alhali kuna shaida, kuna sani? Ya ahlal kitabi, dan me kuke cuɗa ƙarya da gaskiya, kuke ɓoye gaskiya alhali kuna sani? Aya ta 70 da 71 na cikin suratul Ali Imran haka take magana. Ɓoye gaskiya don me? Darasin da Sheikh Makarim ya ɗauko mana kenan a cikin wannan tafsiri, yake cewa ta'aqibi dangane da magana dangane da ayyukan rusawa da wasu ahlul kitabi suke yi, wanda ya zo a ayoyin da suka gabata. Sai ga waɗannan ayoyi guda biyu suna magana da ahlul kitabi, kuma suna zargin ahlul kitabi akan ɓoye gaskiya da rashin miƙa wuya ga gaskiya bayan sun fahimci gaskiya din. Ya ahlul kitabi lima takfuruna bi ayati llahi antum tashhadun. Wa antum tashhadun, menene ma'anar tashhadun? Ta'anil al-ilm wal ma'rifa. Dangane da tafsiri da aka kawo, ma'ana antum ta'lamun, kuna sane kuke yin haka. As-su'alu huna aidan muwajjahun ila ahli kitab, wannan tambayan har yanzu ga ahli kitab ne. Amma yad'uhum ila al-inad, menene yake kai ku zuwa ga kangarewa gaskiya, wal lujaj, da gaddama da gaskiya, wal israr alayhima, da nacewa akan banna, ba'da an qara'u alamat nabil islam, ban kun karanta alamomin annabin musulunci a cikin Attaura da Linjila, wa ya'lamuna ma fihi ma, kun san abin da ke cikin wannan, falimaza yunkirunaha, dan me suke inkaru? Allah yana tambaya, ya ahlul kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil. Marratan ukhra Qur'ani yana yin istinkarin irin wannan aiki nasu na shuɗa ƙarya da gaskiya da ɓoyewarsu ga gaskiya tare da suna sane da ita. Haka ne, suna da bisa ilimi da alamomin da ya zo cikin Attaura da Linjila dangane da manzon musulunci, suna ɓoyewa waɗanda suka sani.
Saboda haka Alqur'ani yana tir da su a matakin farko akan kaucewar su daga hanya da kin bin su ga gaskiya tare da ilimin su. A mataki na biyu yana tir da su, wannan aya ta biyu kenan, akan bacewar batarwar su ga wasu, alhazi sun surfa batar da wasu ke. Wannan shine ƙarshen wannan tafsirin. Sai kuma mene? Sai ayoyi guda uku daga na 72 har zuwa 74. Allah yana cewa: wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala allazina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirah la'allahum yarji'un. Wa la tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Qul innal huda huda Allahi an yu'ta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum. Qul innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un alim. Yahtassu bi rahmatihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Wasu daga cikin masu tafsiri na da suna faɗin cewa wasu Yahudawa guda 12 daga Haibara da wannan Haibara suka yi wani shiri wanda yake sun yi wayo sosai don su girgiza imanin wasu muminai. Shiri wanda sai da suka tsaya suka tunani a kansa don su girgiza imanin muminai yana faruwa a yau. Kuma abin mamakin, 'ya'yan musulmi ne suke irin wannan. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Abin mamakin, wasu mu suna fada cikin wannan. A bari ku suka hada wannan, sai suka yi alkawari a tsakaninsu cewa za su waye gari a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su bayyana cewa sun karɓi musulunci a zahiri. Sannan lokacin in yamma yayi sai su yi ridda, sai su ce mun bar addinin, sai su bar musulunci. Da safe su ce mun karɓi addinin musulunci, in yamma yayi su ce mun bari. Idan an tambaye su don me kuka aikata wannan, sai su ce mun lura ne da halaye na Annabi Muhammadu, mun bi shi da kusa, mun je kusa da shi, mun ga irin halayensa. Shukran lakum. Ba kawo cokali ba, sai dai kuna cikawa ya min yawa, a rage shi rabi. An gane? Saboda haka nan sai su ringa cewa ai mun je kusa da shi, mun zauna da shi, mun ga irin ɗabi'unsa, ɗabi'unsa ba su ba, mun ɗauka wani mutumin kirki ne, sai da muka je kusa da shi cikin gida sai muka lura mutumin ba mutumin kirki ba ne, don haka nan muka ƙyale shi. A lokacin da muka dawo zuwa ga littattafanmu da zuwa ga malamanmu, sai muka ga cewa abin da muka gan shi na siffofinsa da ɗabi'unsa, aka fa suka faɗa Yahudawa, na siffofinsa da ɗabi'unsa bai dace da abin da ke samu a cikin littattafanmu ba. Da mun ɗauka da gaske ne akwai siffofin shi, wannan siffofin da aka faɗa, da muka je muka ga ɗabi'unsa da halayensa, shine da muka dawo cikin littattafan sai muka lura a an bambanta. Haka suka so sai kaji shaidanan da suka shirya. An gane? To sai suka faɗa haka nan, don haka muka yi ridda. To wannan zai sa wasu daga cikinsu su faɗi cewa mene, sun koma littattafansu ne, ai sun fi mu sani. Wasu daga cikin musulmi za su yi sun fi mu sani littattafansu, don haka nan ba makawa abin da suke faɗa sahihi ne. Da haka sai su girgiza imanin, shukurallah, sai su girgiza imanin wa? Sai su girgiza imanin waɗanda a ga ɗan wani baki nan sanan wani zaka yawa. Sannan idan sai su girgiza imanin muminai akan wannan, sai wannan aya ta sauka. Ila tarjamar ta kawai zan iya yi, ba zan iya fassara ta ba, sai goban Allah kai mu mu zauna akan ta darshe darshe. Me yake faɗa aya? Sai aya tana cewa, mu'amala ce ba karama mai hadari, ta ga muku ana yin ta yau. Sai aya tana cewa: wa qala ta'ifatu min ahli alkitab, sai wasu jama'a daga ahlul kitab suka ce: aminu billazi unzila ala allazina amanu, ku yi imani da abin da aka saukarwa waɗanda suka yi imani musulmai, wajhan nahari, da rana, wakfuru akhirahu, wa kafirce da ƙarshen sa, la'allahum yarji'una, ko za su dawo hanya, ko za su dawo hanya. Ma'ana mu shiga musulunci da safe, da yamma mu fita daga cikin shi, ko musulmin da suka yi imani za su biyo mu su dawo. Wato mu farauci musulmi ta haka. Wala tu'minu illa liman ittaba'a dinakum, illa liman tabi'a dinakum. Kada ku yi imani, kada ku yadda da kowa sai wanda yake bin addinin ku. Sai Allah ya ce ma annabi: kul, ka ce, innal huda hudallah. Ai shi hannun Allah daga ba. An yuti ahadun misla ma utitum, a baiwa ɗaya irin abin da aka baku.
Aw yuhajjukum inda rabbikum, ko ya jayayya da kurun Ubangijinku. Qul innal fadla bi yadillah, ai falala a hannun Allah take, yutihi man yasha, ai Allah na ba da falalarsa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwan sani. Yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓance rahamarsa ga wanda ya so. Wallahu dhul fadl azim, Allah mai baiwa, mai girman baiwa ne. Allah kai mu gobe za ku ji wannan mu'amala din, sannan zan fito muku da wasu haƙa'iq wanda yau suna faruwa. Wato babu wani abu da ke faruwa jiya face a yau yana faruwa, dan ya zama mana darasi, dan mu kiyaye kanmu, mu zama masu gaskiya na aƙida, mu zama masu gaskiya a wurin bin gaskiya. Wato kar mu zama wayanda ba ma da saurin gane shaidana idan lokacin da aka kullo, mu zama muna da kaifin hankalin sanin shaidana. Tun lokacin manzon Allah ake ƙoƙarin a kulla irin waɗannan shaidana din, sai an zo cikin gida sai a ce ai an zo cikin gida ne, an gane hanya, an bi cikin gida, saboda haka nan an gane ba daidai ake yi ba, kaza kaza kaza. Saboda haka nan insha Allah gobe in Allah ya kai mu da rai za mu karanta wannan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa sallallahu ala rasulillah wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. To, wata tambaya aka kawo ƴan uwa mai yawa. Allah ya sa dai ba zan sha wannan shayi ba, ayi haƙuri a wasu. Wata tambaya ce doguwa. Malam, ina tambaya ta dai, na ji wani malami yana cewa wai idan ka tsawaha ibada za ka zama azzalumi, wai kamar ka ɗau wata 3 kana ibada kamar sallah, azumi, sadaka, sauransu, to wai za ka riƙa ganin mutane ba daidai suke ba, kuma wai farkon wacce mutum zai fara zalunta shine matarsa. Oh, wannan cakuɗe-cakuɗen maganganun yaya. Duk menene amfanin abubuwan duk da yau muke ƙoƙarin mu dora kan mu akai, tarbiyyar da Qur'ani yake ƙoƙarin ya dora mu akai, duk menene ma'anar shi? Saboda haka nan an ce idan kai na sallah kai wata 3 kana yawa mai ibada ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To menene daidai? In wata 3 ina kalle kalle, ina fasikanci, ina bin wannan, ina bin wancan, ina giba, ina annabi mun ce shine daidai? Kuskure ne wannan magana. Ibada ta zamanto mai wayewa, ibada ta zamanto tare da wayewa. Allah yana son mumini mai wayo tare da wayewa. Ba ma mata haƙƙi yana ɗaya daga cikin ibada. Saboda haka nan idan ana nufin dare da rana ne haka danna haƙƙin iyalinka, ba za ka ba su lokacin ka ba, ba za ka to wannan ayan hana, ai ba sunan shi ibada ba. Akwai muzahama ne a cikin wani ibada da wani ibada? Babu muzahama ne. Wani ibada a ce saboda shi kuma ya hana wani ibada. Yanzu azumi na hana mu sallah? Ko sallah na hana mu azumi? Ko muka yawan azumi a watan Ramadan sai muke zuwa haji? Ai babu muzahama tsakanin abubuwan da Allah ya wajabta. Saboda haka layi dai suke tafiya. Saboda haka haƙoƙi akwai shi, akwai haƙƙin iyaye, akwai haƙƙin iyali da ake zaune tare da su, akwai haƙƙin ƴaƴana, akwai haƙƙin maƙota na bako, akwai haƙƙin sa, akwai haƙƙin maƙota a kasuwa ne ko a gida. Duk Qur'ani ya kawo, hadisi sun kawo. To mutum ya waye. Abinda dai kawai zan faɗakar wanda yake da muhimmanci, wala Allah wanda ke wannan maganan abin da yake son ya ishara zuwa gare shi kenan, very wrong, bai iya fitowa ya faɗe shi yadda ya kamata ba. Ibadar da ta zamanto busasshiya sai ta zama irin ibadar 'yan alƙa'ida ne kawai. Mutum ya dinga yawan sallah ba tare da wayewa ba, sallarsa ba ta hana shi ya cutar da wani musulmin ba, sallar shi ba ta hana shi ya kashe wani musulmin ba, azuminsa da karatun ƙur'anin shi bai hana shi bisa mummunan zato ya bata, ya kafirta ma musulmi, ya kafirta malaman da suka koya masa karatu, suka koya masa ilimi. Wanda irin wannan, idan irin wannan ake taɗi, kaga ayin yana kan hanya, ba daidai ba ne wannan. Wannan ba sunan shi ibada ba hakika. Ibada yi da ibadar jahilci. Imamu Ali ya ce wayannan guda biyu suna cutar da ni: masanin ilimin da yake sabawa shari'a, jahilin da yake yawan riko da ibada. Ya ce wannan yamin bulo ta gefen dama, wannan yamin bulo ta gefen hagu, duka suna cutar da ni. Dan me suke cutar da kai ya amiral mu'minin? Saboda shi jahilin nan, saboda yawan ibadan shi, mutane sai su ɗauki yawan ibadan shi sai su ringa kuɓutar da jahilcinsa.
Shi kuma malamin nan masani, shi kuma saboda iliminsa sai jahilai su dinga kuɓutar da saban Allah sa saboda iliminsa. Wancan ilimin shi ya jagoranci mutane ba daidai ba, wannan ibadarsa ta jagoranci mutane ba daidai ba. Wanda cikin Ta'limu Ta'allim yana cewa huma ne wani abu ne kaman fasadi ne babban al'alami na azimatul liman kana fi dinihi bi mai tamassaku, ga wanda da su yake riko da addinin sa. A cikin ta'limu akwai asalin ta'limu littafi Shi'a ne, da haka za ku ga har hadisan Shi'a din da komai da akwai, kawai sunayen imaman aka cire, amma ta'alimu muta'allim da ake karanta zaure littafin Shi'a ne tamama, zancen imamai ne salamullahi alaihim duka. To zaka tarar da cewa akwai wannan a zance din. So guda biyun ake son a hada, ana son a hada imani, ana son a hada ilimi. Imani mai basira Allah subhanahu wataala yana darasawa, na kimantawa. Basira tare da imani, tare da basira tare da imani, wato ma'ana nace basira ilimi tare da imani Allah yake so. Ba ya san ilimi ba imani, ba san imani ba ilimi, ko ne cutarwa ne ga addini. Guda biyun ya kamata a samu. Da haka nan muka buɗe muku makaranta a nan, ko aiki kake ko sana'a kake, za ka yi zuwa daren alamun daren Juma'a kai ma ka samu wani rabo na naka karatu. Alhamdulillah, kuma irin darussan da ake warwarewa a wayannan ranaku, musamman ranar daren Juma'a, wanda darussan da Malam Bashir yake, za ka tarar da cewa suna daidaita kwakwale sosai ga wanda yake zuwa yake amfani. Haka ne, suna daidaita kwakwale, suna raddin shubuhohi da yawa, abubuwa na akida suna kawo na. Saboda haka nan to an cika hujja ko ba cika ba? In mutum ya yadda ya ɗauki imani shi babu wannan ilimin ba, ya ta sallah, ya ta sallah, ya zalunci matarsa, ya ta sallah, ya ta sallah, ya zalunci iyayensa, ya ta sallah, ya ta sallah, ya zalunci makotansa, ya ta sallah, ya ta sallah. Me amfanin wannan sallah? Sallar da ake zaluntar wani, me amfanin ta? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikr la akbar. Sallah tana hana alfasha da munkari ne. Idan ya zama to bai hana mu alfasha da munkari ba, me kai? Wani na tashi ya tafi Maka dan ya sata, ya tafi haji a ɗakin Ka'aba dan ya sane, a sa'ayi ma jata suna sa'ayi dan ya warware belt ɗinsa, a cikin belt ɗinsa akwai riyal, kila ma hadda dala, hadda pound sterling, kila ma hadda euro, ya sace, ya je ya kuɗi, ya dawo, ya ta kawo nan, ya sai gidaje wa a masallaci. Lokacin sallah asuba su ne shugabannin anguwansu, su ne wanda suke ba da kuɗi a gina masallaci, kila ma gina masallaci a anguwan shi da kuɗin sane. Wannan shine ibada babu wayewa, ibada babu ilimi ko? Me amfanin wannan ibada? Me amfanin wannan sallah? Wannan dukiyar haram ne. In ka san wannan masallacin da kuɗin haram kai shi, ba za ka shiga ciki kai sallah ba, ba za ka shiga ba kai. Duk wanda ya san magasubi ne ba zai shiga ciki sallah ba. To saboda haka wannan guda biyu suna buƙata. Idan wannan yake ishara da gaske ne, amma kai ka ce ibada in yayi yawa sai an zalunci mutane, a'a. Ibada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar dare hatta tawara maka da ma'u. Me kaje kan ka faɗa? Har kafafuwansa su yi mene? Su kukumbura. Har wata ranar Ummul Mu'minin Aisha take cewa shi ba kai ne wanda Allah ya gafarta maka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, me yasa kake wannan? Yace awala akunu abdan shakura, ba zan zama bawa mai godiya ba. Imaman mu salamullahi alaihi masu yawan ibada ne. Yawan ibada, sauke haƙoƙi shi ma ibada ne. To da mumini zai tsara ma kansa. Akwai lokacin da zai yi sallolin sa na nafilfili, akwai lokacin da zai karatun Qur'ani, akwai lokacin da zai yi addu'o'i, akwai lokacin da zai biya bukatun mutane. Ya isa, ba sai an abun nan ba, ya yi babu. Saboda sugan babu shi. Ban zo da sugan ba ƙwaya daidai. Eh, goban Allah kan. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa. Inda muka kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya biya mu kowa bukatun sa, Allah ya ji kamar matan mu dan alfarma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Don da ya zo nan da wata buƙata ko ta damuwa, Ubangiji Allah ya biya masa kuma ko ya yaye masa. Allah Ubangiji ya yaye ma masu damuwa da masu matsala daga muminai, daga musulmi, daga raunana dan alfarman manzon sa. Allah Ubangiji ya kawo Falastinawa ɗauki a halin da suke ciki a ɗan tsakankanin nan dan alfarman manzon sa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Ubangiji ya nasarta su mujahidai daga cikin su. Allah Ubangiji ya haifar musu da aminci a cikin ƙasashen su, ya dawo musu da ƙasar su dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mu ma a nan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu, sauran al'umma musulmi da suke cikin yaƙi a Yaman, A Syria da kuma sauran wuraren da ake cikin tashin hankali da yaƙoƙi, Ubangiji Allah ya nasarta muminai dan alfarman manzon sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kuma Allah ya kawo musu sauƙi ya hutashe su, mu kuma Allah ya kare mu. Wannan zaman lafiya da aka samu na wani lokaci, Ubangiji Allah ya wanzar da shi, ya ƙara wanzar da shi. A wayanda suke cikin halin damuwa a Maiduguri har suka bar gidajensu, Ubangiji Allah ya koma da su gidajensu da ainihin ganima mafi ƙarfi da hoɓɓasa da yalwan tattalin arziki da yalwan kwanciyar hankali da natsuwa da ɗaukewar matsaloli don a samu manzon sallallahu alaihi wa sallama. Ubangiji, muna roƙonka, waɗanda suke kame, waɗanda ba a san inda suke ba, da waɗanda aka kidnapping, da waɗanda aka kame, daga waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Ubangiji Allah ka gaggauta fitowansu, ka gaggauta bayyanan su don alfarman manzon ka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ka sauƙaƙa wa iyalansu a irin wannan halin kunci da halin damuwa. Akwai ɗan uwan mu guda wanda ke cikin irin wannan halin, Allah Ubangiji ya gaggauta bayyanan sa dan alfarman manzon Allah da alfarman wannan wata mai albarka, kuma Allah ya yaye masa abin da yake ciki na damuwa dan alfarman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Inna Allah waliyat tawfiq. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Alhamdulillah.